Alhaji, komai yayi.
A gida yayi.
Ai ƙwarai
Gida yayi.
Bawan Allah.
Ɗan abin da ba za a rasa ba.
Gidanka ba matsala.
Alhaji Dauda. A ɗan ƙara.
Kaga gida fa ka bar shi a haka. Yadda na tayan nan gida a haka zan siya. Kai matsala baka san gida ba ne. Kai kawai shiga kake ka zauna ka kwana. Ni ne nake sayan gida in sayar. Ni nake sayan fili in sayar.
Gidaje ma kuwa.
Saboda haka ni na san sirrin ƙasa.
Gidaje ma kuwa.
Kaga wannan shi muke kira cracking.
Ƙwarai kuwa.
Cracking kenan. Cracking kenan, wannan shine cracking. Saboda haka wannan sai an sassake tun daga sama can har ƙasa, siminti na za a saka gurin.
To ai a halin da ake ciki wannan ai huciya ce.
Kai ka san wuciya.
In banda Allah ya sa ma haushin karen wani gida wai yau yau ce, ni ba zan sai da gidan nan ba, Alhaji.
Kaga shi fa Alhaji kullum roƙon Allah yake, Allah ya kawo ne daga gidansa ya sayar. Mu ai so muke a ringa daga ana sayarwa din.
Mu irin kuma ke nema hau din yau din ta hau kan mutane ana kawo muna sayan mu da kuɗi a ajiye.
Karen wani gida.
Ƙwarai kuwa.
Saboda irin wannan shine bature ke kira ready made.
Kullum roƙon Allah muke.
Mu akwai kuɗi ready made muke jira, muna Allah Allah muke ka shiga matsala ka kawo kadara ka mu saya, musamman ƙasa.
Duk da haka dai a dai ƙara dai.
Kaga in yayi maka a haka mu je a baka kuɗi, in bai yi ba to in je yanzu ma jira na ake zan sayo ta ƙasar.
Kaga in banda alhajin ma ba wanda zai sayi gidan nan daraja a haka.
To kai da nake son ko zan san abin da za a yi bayan kun je ka dawo daga baya.
A hakan ma fa ni na sa shi ya sayi gidan a haka. Ya so fa ya ba da rabin wannan kuɗin, nace gidan ya fi daraja haka.
To kawai Alhaji shikenan ba.
Karka
Yaya mu je a baka kuɗi ko yaya?
Alhaji a je a bayar, ba komai.
a ja bayar. Eh, a ja bayar kawai.
Yanzu idan aka ba da kuɗin, abin da ya kamata ka je ka nemo min yan haya a zuba a gidan.
Kuma Alhaji kaga magana ta haya. In dai muna so mu ringa samun kuɗin mu akai akai ba ɓata lokaci.
Eh.
Ya kamata a samu mata tsala tsala irin yan bana bakwai. Su za su zuba su a gidan nan, su za su fi kawo kuɗi a kan kari.
Ni ma da na fi son matan.
Yau eh matan sun fi.
Eh, a zuba matan.
Yanzu dai
Eh matan sun fi.
Eh, amma a zuba yara.
abin da za a yi, Alhaji.
Eh ai dama
Saboda kar ka zo kana tambayan kuɗin haya tana ce bata ci abinci ba.
ta ƴan ƙwallo akwai under 18, under 17 za a zuba nan gurin.
Eh. Yawwa, a zuba 17 ɗin.
Eh, 17 ɗin za a zuba nan.
Amma Alhaji ni fa kuɗin ba na so a ban shi a hannu.
A'a, mu je da ba kuɗi.
Yau a je a sasa account kawai.
A'a.
A'a, ba zan sama kuɗi a banki ba, mu je a gaban shaidu a baka kuɗi ka irga.
Kaga.
Ko da yake kwai a dafa ya fi kaza a gurgi.
A'a.
Mu je.
Kamar ya a sa akawun.
Mu je a ba kuɗi.
In aka sa akawun ɗin ni kuma me za ka cire da ni?
Eh to ka kuma.
A ji a ba da su a bayyane ni man gansu.
To shi kenan.
Ana ya fita ya muje.
Yaya? Daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi kika zubar da taliyar haka?
Wallahi wai tahowa na yi mutu yaya.
Allah ya sa baki ci taliyar ƙarshe ba, yi maza ki kwashe kafin mai gidan ya zo, kin san halin shi. Sauri sauri ki kwashe don Allah.
Menene ake cewa kwashi kafin na zo? Menene?
Wallahi ka gani tsautsayi zamewa tai shine ta zubar da taliyar wallahi.
Tsautsayi?
Eh.
Ke kika santa. In dai tsautsayi ne ke kika santa, ni ba santa ba.
Ke, ashe almubazzara na auro. Yanzu saboda mugun hali da baƙin ciki shine a dafa taliya a zuba mai da yaji sai ki zo ki barar. To wallahi kin ci taliyar ƙarshe.
Taliyar ƙarshe.
Ta ci taliyar ƙarshe.
Ka dinga adalci, mace ce fa kai ma fa za ka haifi mata fa, in aka yi musu haka ba za ka ji daɗi ba.
Ta ci taliyar ƙarshe wallahi. Wallahi na sake ki.
Haba mai gida, saboda taliyar mai gida ka ce ka sake ni.
A a.
Tsautsayi ne.
To.
Ka yi haƙuri mai gida.
A ki da ke ne kenan da kuka. Shiga. Ba ruwanki. Kuma ciki. Kuma ciki. Ke ki gode Allah tunda Allah baki family seat. Ke. Tunda ke baki san arziki ba. Je ki ɗabi kayan ki tafi gidanku, na sake ki. Wallahi kin ci taliyar ƙarshe. Ni za a yi wa almubazaranci? Saboda baki san wahalar da ake ci a sama abinci ba. To yanzu talaka ma ya daina maganar ya zai yi kuɗi. Kuɗi ya talaka burin sa ya ce ƙoshi. Ba maganar yadda zai yi kuɗi ba. Ke kuma kina ce na ya haƙuri. Kina bani haƙuri saboda ke baki san darajar abubuwa ba. Ki gode Allah kin san family seat.
Ko ina ta shiga tun ɗazu.
Salamu alaikum. Alaiki salam.
Yanzu nake ta cigiyarki.
Wallahi umma kin ganni sai yanzu.
Kin je kin yi zaman ki tun ɗazu.
Umma kin san me? Yanzu na ga wannan ƙawar taki.
Ƙawata? Wace ƙawata?
Eh. Hajiyan nan ni sunanta ne yake kwanta min ko Hajiya wace ce? Yauwa, ina wanda mijinta tsohon ma'aikaci wanda yake zama a ƙasashen waje?
Oh, Hajiya Zulai.
To ita ce yanzun nan na ganta ta ce in gaishe ki.
Ina amsawa. Na ga nake jiran ki. Shiru gida ba kowa, ki zo mu ɗan samu ma mu ɗan yi hira.
To umma ta gashi yanzu na dawo.
To kin da lafiya dai ko?
Lafiya lau umma ta.
An gama duk abin da aka je aka yi lafiya ƙalau.
Eh.
To masha Allah. Abincin ki yana kicin.
Salamu alaikum. Ha.
Amin wa alaikum salam.
Lauriya, Lauriya.
Sannu da zuwa.
Sani ba.
Yawwa, wallahi muna nan muna ɗan tattaɓa.
Ana taɓa aikin ne? Wato, Laure, wani abin al'amari da ya faru yanzun nan.
Eh.
Yanzun nan kin ga da zan shigo na tarar da Fatima tana zance da shi wannan saurayin nata.
Eh.
Yaro mai mutunci, yaro mai hankali. Kai, na ji daɗi, na yi farin ciki da wannan al'amarin. To amma tunda abin ya zo da haka Laure, abin da nake so da ke ki gaya mata, ta gaya masa ya turo iyayensa don mu tabbatar da abin da ya dace mu yi abin da kuma ya dace. Ko ya kika gani?
Shikenan, dama shekaran jiya ai ni na same ta. Mun zauna mun yi maganganu, na gaya mata. Na kuma ce mata ga abin da ka ce.
Au, kun ma yi magana da ita kenan.
I, na yi magana da ita, na gaya mata.
A wannan ai an yi daidai.
Yawwa, to ai shine ni ma nake ɗan yawwa.
Wallahi na yi farin ciki da al'amarin. Kuma dama abin da muke nema kenan. Mu kai yarinyar mu wajen mutunci inda za a riƙe ta da mutunci da amana. Tunda Allah ya sa yaron nan a iya fahimtar mu nagari ne. To, bai ta yi magana da iyayen su zo mu mu zauna da su mu tattauna mu san menene abin da ya dace. Kin ga saɓanin wancan yaro da yake zuwa kenan dan wajen Isa Foma. Kin ga ai da na tabbatar da ba dan arziki ba ne ko rasa ne.
Eh. Oh to. Ai dama ni na gaya mata ta kiyaye shi tunda ba ka so. Ta kiyaye shi, ta tsaya akan wanda aka sani tunda dai shine na gari.
Alhamdulillah. Tunda wannan da yaron na tabbatar da ina jin ni dai ko goro ai ban san yana ci ba. Ballantana kuma ya ɗan yi wani abu daban wanda ya saba da hankali ko tunani.
Gaskiya baya cin goro. Baya cin goro. An ce dai yana yin sana'a shi, kasuwanni yake bi, ban san me yake siyarwa ba. To kuma yanzu gashi an fara abincin, gashi baka kawo abin nan din ba.
Ya yi kyau. Ban gane ban kawo ba.
To wannan kayan miyan dai gasu albasa ce, kuma na riga na ɗora riga na tun ɗazu nake jira a kawo zogale in fige.
To ni abin da na gaya maki na ce in ma na fita ban yi komai ba a juya kafin na dawo, ai sai a yi.
To ai zogalen ne tun ɗazu daman nake jira, na tura wannan yaron ɗan maƙota bai dawo ba har yanzu. Nake jira dama ka zo mu ji ya za a yi. Ga albasa ɗaya yanzu tun ɗazu na gama gyaran ta, ga ta nan. Kuma niƙan ma tun ɗazu dama Fatima ta riga ta dawo daga gurin niƙan nan.
To ba a kirawo ta ba tunda tana tare da wannan yaron. Ni bari yanzu idan na fita zan je wajen mai kayan miya. Ko ban dawo yanzu ba zan turo yaro.
To,
Ko da ban dawo yanzu ba zan turo yaro.
to tun da dai rana ta riga ta yi, a daure a aiko mana da zogalen dan Allah mai gida.
Bari na je to.
To.
Fati, kin ga ke kika ce mu haɗa ana.
Kuma duk yadda aka yi akwai babbar muhimmiyar magana. To yi sauri ki daɗa, saboda kin ga gida za a yi miki faɗa a ce na tare ki akan hanya.
Ka san me yasa na ce mu haɗu a nan gurin?
Ban labari in sha.
Jiya ne ina zaune baba ya kira ni ya ce in sanar da kai ka turo.
Eh? Da gaske?
A da gaske nake mana.
Wai Allah na. Na fa tuno a filin bal ashe. Malam fa ya hana ni zuwa bal ɗin nan. Yanzu abin da za a yi.
Eh.
Na san yadda za a yi. In na tafi gurin malam da maganar kai tsaye zan iya samun ɗan cikas. Bari in je in samu umma.
To shikenan.
Ita kawai zan ita ma ba zan mata zancen yau ba.
Sai yaushe?
Ai bari zan yi sai gobe da safe. Da safe in na tashi ina zuwa bawa a koyinta abinci. To in na je ba su abinci, to a daidai lokacin zan yi ƙoƙarin shigo mata da zance.
To shikenan, ba damuwa.
Yanzu ina za ki je?
Gida zan yi.
Mu je raka ki gida.
To shikenan.
Mu je raka ki. Mu bi ta nan.
Tun ranar da giwa ta faɗi mutumina a garin nan.
Ko in ce ma ka fatalin garin nan ba wanda nake ƙauna kamar ka.
Na san haka.
Saboda kana son abin da nake so, shi yasa nake son ka.
Gatari.
Alhaji.
A nemo waɗanda za su kama hayan shagunan. Ni fa ba na so a kama hayan shago a mai da shi store.
A'a.
Sai dai a buɗe.
Dama ka san tun can baya na ma magana.
Eh.
Alhaji Idrisa yayi zance, yayi maganan gurin nan. Na ce ba Alhaji ba ya sai da guri.
A ba zan sayar.
Ba ya sai da shaguna. Da gida ne.
Da dai gida ne.
Da dai gida ne.
Ko fili ko gona.
To akwai wata inyamura.
To.
Eh, maman Ungozi. Dama ta ce tana son ɗaya.
Eh, a bata.
To na zaɓa mata wannan.
A bata.
Eh, ɗinki za ta ringa yi.
Ni dai na fi so a ringa buɗe min shago.
Nan gurin kuma Shaibu mai kaya mai ɗan rumfan nan.
Eh.
To so yake dawo cikin shago.
To a bashi.
Eh, nan gurin.
A bashi.
Nan kuma masu wanki da guga.
A inda za a buɗe a ringa buɗe ana rufe wato a bar, amma ni ban yadda ba mutum wanda zai sai wanda zai kama shagon haya a gidana mai shi store ba ya kashe min gida.
A'a. Alhaji, kuɗin shekara ɗaya ɗaya kake so ko kuma shekara 2?
A'a, mutum wanda ya ƙarfi mutum kar ka takura masa, in shekara 2 ya bar a karɓa. In shekara 1 ne ai receipt sai bambanta.
Eh, akwai receipt.
To.
Akwai receipt.
Kawai a gatari.
Eh?
Hadari gabas mai hankali duba yamma.
Eh, mun duba.
Wannan fa gatari. Gatari.
Yar gidan Malam Badara ce.
Allah.
Allah ka. Eh, barka dai.
Sanu. Sanu.
Lafiya kalau.
Sanu.
Yar gidan Bandara ce.
To ka san abin da burge ni ma ni?
A'a.
Za ta yi biyayya wannan.
A za ta yi.
Gatari.
Yaya? Haka ne ko haka?
A'a, ka je ka tsara min ita.
Can gidan ne ko?
A'a, wannan ta gabas ce.
Oh, aure Ta aure ce.
Wannan ta aure ce. Ka je ka tsara min ita.
An gama.
Shi kuma Malam Mandaru.
Eh.
Ka ƙyale da shi zan je same shi.
An gama.
Gatari, sauri.
An gama.
Sauri ka tsara ita. Je ka gatari.
An gama nan.
Ila. Ka gaya mata matsayina a jam'iyyar. Illallah. Malam Bandaru. Illallah. Allah sa ba ta da miji. Sa ba mata miji ba. Bari in je. Sai ma na yi wanka da gidan Malam Bandarun ma. Bari in je ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji. Ikon Allah.
Malam Bandaru.
Eh, barka dai.
An wuni lafiya?
Lafiya ya gida ya niyya.
Wallahi alhamdulillah.
Madalla, yau kai da a ƙofar gidan namu? Allah mai iko kenan. Ai ina jin abubuwa na alheri.
Malam Bandaru, ai amfani arziki kenan.
Gaskiya gaskiya.
Idan Allah ya baka sai ka gode masa sai ƙara maka.
Gaskiya.
Kuma godewar bayan ka ce alhamdulillah to kyautata mutane. Ana cikin godiya yi.
Gaskiya.
Eh, idan Allah ya baka arziki ba mutane kai ma wanda suke buƙata sai ka ga arzikin ta haɓaka, yana ta haɓaka. Wallahi.
Shi isa muka ce da za a samu guda uku ikai. Ai da kuwa ya warke a garin nan.
Kar ka damu. Rago tun da gani na ɗaya ragowar biyun ma zan cike gurbin su. Eh, insha Allah.
Ko haka baki Alhaji.
Insha Allah.
Ka kyauta wallahi.
To ban Malam Madaru.
Yaya?
Ka san rayuwa. Sai ka ga Allah ya azurta ka, ka zuba dukiya can ka kyauta al'umma, ka zuba dukiya can ka kyauta al'umma, to akwai wani guri da ya kamata ka zuba dukiya ka kyautata ta, amma sai ka ga baka gani ba.
Gaskiya ne.
Sai daga bayan Allah ya haska maka. In Allah ya haska maka sai ga to ai can ma ya kamata in zuba dukiya.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya haska min gidanka.
To.
Eh, ya kamata a gidanka in zuba dukiya. Yar wajenka.
Au, yarinyar waje na?
Na ganta kwanaki ta wuce, to sai Allah ya sa min son ta. To sai na gani ba yaro ba ne.
To.
Bai kamata kawai ka gani a ƙofar gidanka ba ina "I love you, I love you", na wuce wannan. Na ga ya kamata in biyo ta sama. Shi yasa na same ka in ji in ba a mata miji ba to ina ciki.
Eh, da magana.
To.
Idan ka nemi uzurinta ta yarda da kai shikenan. Amma idan yarinya ba ta yarda da kai ba, to magana gaskiya ba zan wa ta auren dole ba.
Ka je ka neme ta, abin da kuka ga daidaita nana.
Ba komai.
Ko ba haka ba?
Ba komai, na gode.
Yawwa, to sai an jima.
Na gode, eh. Kuma zan tura sako.
Madalla, madalla. To masha Allah, masha Allah.
Eh, zan ba gatari sako zai kawo.
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, zai kawo, Allah yarda.
Madalla.
Eh, sai ka ji sako.
Mai gida.
Na'am. To zan fita, eh, zan fita.
Allah ya kiyaye hanya. Ubangiji Allah ya bada sa'a mai gida.
Amu amu.
Allah ka ba da sa'ar abin da ka tafi nema mai gida.
Amu, madalla. Na manta. Ban gaya miki maganar wannan alhaji mutumin ba, wannan maganar yarinyar nan. Alhaji Dauda ya zo guri na. Ya ce yana santa. Na ce ije in neme ta su daidaita. Kuma ni maganar nan ba ta yi min ba.
Mai gida, ai bai kamata a yi haka ba. Bayan Allah nan tunda mai hali ne, mai gida mu ma fa in muka samu ya aure nan tamu mun fada sutura fa mai gida.
To.
Ya kamata ka ƙyale su ka ba su. Bai kamata a ce ka shiga tsakani ba. Tunda iya ƙaunarta.
To amma fa in fa za ka aurar da yarka, ya kamata ka duba mutum na gari.
To.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne mai gida.
Saboda kada ka je ka sai akuya ka daure ta ta zo tana goga maka danga.
A a a a a a a insha Allah ma ba za a yi haka ba mai gida. Bawan Allah, Allah ya rufa mishi asiri mai gida.
To, abin da nake hango muku daban, ko abin da kuke hanga daban. Abin da kake so idan za ka aurar da yarka ka ba mutum na gari. Kin ga dai na farko mutumin nan ba mutumin kirki ba ne.
To.
Eh, ɗaya kenan. Na biyu kuma mutumin nan mai aure saki ne. Kin ga idan wani abu zo ya faru da yarinyar nan to babu ruwana. Ba hannuna a cikin maganar ku. In kin yarda da wannan na yarda. Amma in kin ga za ku bi karatu na to za ku zauna lafiya.
To, mai gida bai kamata dai a ce yarinyar nan an tauye mata hakinta ba. Ya kamata a batta ta zaɓa ta darje mai gida. In ta ga tana so, za ta iya zama da shi a haka.
To, wannan karatu ba naki ne. Ni dai nawa bana so. Ni dai nawa ne bana so. Yawwa. Amma duk abin da ya faru kar ku neme ni. Yawwa, kin ga fitata.
Yarinya Allah ya sa ta a bargon sutura mai gida, amma kai ana maka to Allah kiyaye mai gida.
Amu, amu.
Allah ya kiyaye.
Alhaji, Alhaji.
Gatari. Wallahi ko ka kawo kuɗin hayan nan ko kuma wallahi ka ci tale ƙarshe.
Na gaya maka ga inda aka yi. Tale ka kuma Alhaji.
Ka ci tale ƙarshe nake ga maka.
Haba Alhaji.
Idan ka sani fa na ce mutum ya ci tale ƙarshe, wallahi na rabu da shi.
A'a Alhaji.
To kafin na ce ka ci tale ƙarshe, to ka min da kuɗi na.
Dan girman Allah Alhaji kai haƙuri.
Shikenan.
Tun da lamarin nan na gaya maka yadda aka yi abin nan. Amma yanzu ni ba ɗan takara ba ka ce na ci taliyar ƙarshe. Ko yanzu ba gidanka ba na bari fa shinkafa aka ɗaura fa yana tiriri.
To ba za ka ci ba.
Ye?
Ba za ka ci ba.
Alhaji dan girman Allah ka bari.
Tale ƙarshen ma ka kusa cin tabele shinkafa.
Duk mutumin da ya ci taliya fa ba ƙoshi ba.
Kai gatari ni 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 ni.
Ne. Ya.
Je ka tsaro min ta. Je ka tsara ta.
An gama da
Je ka tsara ta. Je ka tsara ta.
Ba na son rana ne taɓa ki ɗan matso. Yawwa. Kina jina da kyau?
Ina jin ka.
Ki dubi nan hannunki nan ɓangaren.
Na duba.
To Alhaji Dauda naira zalla kenan. Inda kin ji an ce Alhaji Dauda naira zalla, gidaje zalla, filaye zalla a nan garin ranka ta kaf a garin nan. To gashi na tsaye.
Gaskiya yayi kyau.
To shine ya hango ki ya je yana ƙaunar ki. Dama ni dama mu buƙatar mu kullum mu ringa haɗuwa da irin ku. Ba irin masu ɗan ɗaura fuskar nan ba.
Gatari.
Eh, na Alhaji Allah.
Can za ka kai ta can.
Eh, na san ansa.
Eh, can wancan gidan. Eh.
Eh, na san ansa.
Yawwa, ina jira can. Yawwa.
Na san ansa. Ba matsala, ba matsala, jalla.
Ai na fahimci wannan yar hannu ce.
Ba matsala, jalla.
Eh, can gidan, can gidan.
Yawa madalla. Ya kamata yanda kika ɗau hodan nan, kika ɗau kwalliya, ga kin sako leshi mai gauraren tsada ga mayafi. To ba za ki sauke wannan kuɗin a banza ba. Ya kamata wannan kwalliyar aje a biya ta.
Okay.
Ga jambaki ga an sha jamila gwaska hoda. Ya kamata a je a ninka kuɗin nan.
Okay, to shi kenan. Ba matsala mu.
Yawwa! Ai mota a kasuwa musamman in dai sabuwa ce mai sabon taya, to za ki ga fasinja suna ƙoƙarin hawarsa.
Eh. Okay, to.
To abin da nake so da ke yanzu mu je ki je ki sha AC yanda ranan nan ya dake ki.
Mhm.
Wallahi ɗakin Alhaji ga AC ga komai, duk irin kayan larura na kayan daɗi na zamani wallahi akwai shi.
Okay, to ba matsala mu je kawai.
Eh, madalla. Zai biya kuɗin kwalliyar nan. Amma ran gaɗa kwalliya a zo gaba ɗaya dai a shiriri ce. Gaba ɗaya rana ya saɗa kwalliya, ya kamata a je a soɗo shi da kuɗi.
Ga Alhaji kenan.
Tunda aka ce wai abin da ka rena shi zai ɗauka maka ido. Wallahi kin shan mace ni. Wallahi kin shan mace ni.
Alhaji.
Ai ba kama. Wallahi ba kama. Kai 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 kai. Kai. To ga wannan kya hau mashin.
Alhaji ai haka.
Eh. Ha ta ai wannan ma ban ma biya ki ba.
A na gode
Ai wannan inda da na ganki ɗin nan ki rinka dan shawagi ta wajen. Eh, saboda ko za sake yin kace bus.
A Alhaji.
Amma nan din ba sai kin taho nan ba.
Na gode Alhaji.
Eh. Kai. Shikenan sai an jima. Kai.
Alhaji Alhaji.
Eh? A'a.
Alhaji.
Iye? Wallahi ba kama. Wallahi ba kama tashin mace ne. Allah ya halitta. Sai ka ga mutum a ido ka rena shi. Amma wallahi da kun shiga filin daga sai ka nemi ka gudu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya na ganke a zaune a nan kin yi tagumi. Ni fa bana son tagumi a gidan, tagumi masifa ce. Kowa ya ganki ya san kina cikin bala'i, ya kina gida ki yi tagumi kin zauna kin shiru ga aikace aikace a gida kina zaune.
Ai wannan ma kanan shi ne tunda tun safe ban ci komai ba ko ruwa ban sa a baki ba. Ka kama ka fita sai yanzu kake dawowa ƙarfe 2 fa yanzu fa, haba dan Allah.
Gajin haƙuri. Ka gajin haƙuri ake yin azumi?
Ana ma azumin nake.
Ake yin azumi? Tashi da Allah ta kai min ruwa nan janyi wanka gaba ɗaya zai.
Da wani ƙarfin zan je in kai maka ruwan bayi?
Daure to ni matsa shi matsa matsa.
Ka tsaya a yi magana ka kawo sai ka je waje na waje su suke cin kuɗin ka. Mu da muke wallahi da gangan nake sa gida saboda in na buɗe ƙashin wuya na sai an ƙirga su.
To to ni ya kira fi kashi fito daga mu irga kasuwarki. Cire nakin irga cire namu irga kasuwa.
Ka gane kan ja maka abin kunya da waje zan je in cire gyalen kowa ya ga ƙashin.
Ha? Mu je mana kowa ya cire a gaba wani kashi. Ni da haka na aure ki?
Babu babu komai a cikin gidan nan bare in ɗibi ɗanye mu dafa gaskiya abin da ake.
Ha? Ta gafara dalla, gafara. Gafara.
To duka na za ka yi?
Gafara.
Wallahi mu je ciki rigima yau za a yi a gidan nan.
Yannan rigar arziki fa ta haro mu.
Na'am Umma.
Jiya mahaifinki yake min bayanin cewar Alhaji Dauda ya zo yana da buƙatar zai aure ki. Ya kike gani?
To Umma, kuma waye Alhaji Dauda?
A'a, wani shahararren mai kuɗi ne a garin nan. Alhaji Dauda da ake zancensa, yan nan biki san shi ba ne. Rigar arziki ta haro mu, abin da nake so da ke, ko da tambayar ki yi, ki ce kina son sa.
Tam.
Saboda mahaifinki baya son wannan maganar.
Tam.
Kin ji ko?
To.
Ki tashi ki min shara.
To Umma.
Ka bar ta haka man.
Baba ai na ma ɗaure.
Ka daure ta.
Na ma gama. Kin san ba na son akoyin nan suna fita. Saboda suna fita sai su riƙa zuwa su da mutane bari ana mana Allah ya isa.
Gaskiya ne.
Kowace tana ɗaure a nan ɗinta. In an tashi a zuba masa abincinsu. Babu dama akwai maganar da nake so mu yi da ke. Ina Fatima yarinyar da nake ɗan zuwa gurinta.
Fati?
Yawwa ita. To shine iyayenta suka yi min magana cewa na yi magana a nan gida ne ma a tura manya domin a yi magana ganin dai mun fahimci junanmu ne da ita. To shine yanzu na ga ce bari in faɗa miki.
To kai da kake makaranta, kai da kake makaranta, makaranta kuma za ta amfane mu gaba ɗaya. Me kai ka neman aure yanzu?
Ai umma karatun ba zai hana auren ba. In Allah ya yarda duka za a haɗa biyan ai tunda dai akwai 'yar sana'a ta wadda nake wadda za ta ɗan riƙe mu insha Allah kuma dai ma ga wannan kiwon da muke shi ma gashi Allah ya sanya masa albarka ba komai baba.
To shikenan. Bari ma'aifinka ya shigo. In yi shigo sai mu zauna ko?
Yawwa baba.
Ai ba zai gagara ba.
Na gode sosai baba.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka gaba ɗaya.
Amin. Amin baba.
Allah ya maka albarka.
Allah ya ƙara miki lafiya baba.
Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Allah ya muku albarka.
Kai na gode.
Allah ya sa albarka.
Kai na gode baba. Kai.
Ai.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Ah, Gimbiya sarautar mata. Ai tun da na ji kamshi ya dan gifta na tunto kina hanya. Ya kike ya gida al'amura?
Lafiya lau.
Ya kowa da kowa.
Hello.
Kin san ita rayuwa har kullun zuciya an ce wai abin da rai yake so gangan jiki bawa ne. To tun dai kwanaki tun dai ranar da kika dan wuce Ina tsaye da yaro na har na tura miki shi. Ya isar miki da buƙata ta a gare ki. To ina fata kin gamsu. To ni da kika ganni ban zo da wasa ba. Ba wai soyayya na zo da shi na yan yau ba, I love you, I love you ya wuce, a'a. Na zo ne bayan I love you, I love you din kuma ai aure. Eh, ni zuwa ne da gaske, ina son ki kuma zan aure ki. Yawa, ya kika gani?
Gaskiya ni an mun miji.
A'a, ni ba za ki ga min wannan ba. Saboda na samu mahaifinki na tambaye shi ya ce ba a miki miji ba. Amma in same ki in mun fahimci juna shikenan.
To ni da wanda nake so.
Da wanda kike so? To, na ga da kina buƙatar shawara. Wanda kike so, ko da ke shikenan dai. Wanda kike so ya fi wannan kyau ne? Ya fi wannan kyau? Ya, a to kuma.
Bai fi shi ba.
To karɓi.
An gode.
Yawwa, naki ne kuma in kika shiga ki ce umma ina gaishe ta. Zan je kuma na dawo, ki tsaya kuma ki yi tunani, ki tsaya ki ci arziki.
Na manta ban tambayi sunan malamin.
Suna na Alhaji Dauda.
Ah, Alhaji Dauda.
Alhaji Dauda gidan kuɗi. Suna na kenan.
Ga sunan da nauyi. Na dinga ce maka Alhaji.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa, ba komai. Sai na dawo.
Mhm. Allah ya dawo da kai. Yaushe za ka dawo?
A'a, ni kar ki samu damuwa. Kowane lokaci zaki iya gani na.
Ko?
Eh. Kawai dai in kin shiga kicin na gaishe su.
To Allah ya dawo da kai. Mhm.
Yawwa, kicin na gaishe su. A yanzu dai wancan da kike ce kina da wanda kike so, yanzu dai magana shi ta kau ko?
A tun da kace zan yi shawara ai zan yi shawara.
Ai shi to shi kenan, na fahimce ki. Je ki. Eh, ki ce ina gaishe su.
To ka gaida gida, sa ji da kyau.
Eh, sa ji. Sa ji da kyau. Kai, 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 kuɗi, kuɗi masifa ne. Kuɗi bala'i ne. Ka ji ba, ina magana ta ɗaure fuskar nan. Wai ina ce sun kawai ta kalli kuɗi na. Na ce sun kai wannan kyau. Kaji tana karɓa kuma. Ba ka gaya min sunanka ba. Kuɗi. Kuɗi bala'i ne. Allah ka azurta mu. Kai, kuɗi.
Umma ki sauri ki fito.
Ikon Allah. Yana.
A ban ɗaki kike ne?
Eh.
Zauna.
Ikon Allah. Ya na ganki da wayannan masu gaya mutane magana.
Wallahi wannan Alhaji Dauda ne ya zo faɗi ya bani.
Allah yan nan.
Allah.
Ai da gaya miki. Yanzu za mu faɗa bargon sutura yan nan.
Ai na ga alama kuma ya ce sai mun taɓa nema wai haka.
Allah.
Allah.
Dama haka yake. Shi ba yaro ba, shi ba tsoho ba. Yan nan mun faɗa bargon sutura. To Allah ya ka babanki shi ma a bashi nasa kasan.
Gaskiya. Gaskiya.
Daman baki da ba jan baki, ba barbaɗa wa yake?
Oda. Kumatu.
Shi kuma wannan ito.
Ashadu.
Ai aniya ya aje a siyo anjima. Bari mai gida shi ma izo a bashi nasa kasan.
To umma.
Ye, a mun fada bargon sutura yan nan.
A'a ban zarba.
Ye, Allah ya kare gida.
Ki dan hangarci. Tun da nake so da ke. Ashe ba san abin haka yake ba. Amma abin da nake so da ke, bakinki alaikum.
Kuma abin da nake so da kai.
Yawwa, sai ki ga a daɗe ana yi.
Kar ka gaya wa Alhaji.
Wa ni ɗin banza. Me zai kai ni ga unga Alhaji?
Kar ka gaya masa.
A'a, ai ba za yi mai zazzaɓi daban mai shan kafunan daban ba. Yawa. Ai na san yana hanya.
Nan a tafi. Kun shigo kenan.
Ai tun da na ji ƙanshin Madina na ce mata kai kana hanya.
Wallahi.
Ga Alhaji fashi.
Alhaji ina wuni?
Lafiya kalau la ke me naki ne gaggawan gaisuwa.
Ai, Alhaji bari mu ci.
Ke da zai taya mu. To ka je motar nan ka ce a wanke ta tun daga ciki gaba ɗaya har boot.
Eh. An gama.
Je ka, je ka.
Madalla. Sai ka fito.
To shikenan.
Na bar ku lafiya Alhaji.
Yawwa.
Sai ka fito din.
Kai. Ya na ga gaba ɗaya kin ƙara kyau ne. Amma na ganki duk a hargitse kamar an yi riga malam masallaci.
Wallahi jiran ka kawai nake yi.
Allah mai iko. Dab, dab da ƙasa. Kaga Kuwait, ƴar ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur. Mu je ciki.
To Alhaji.
Mu je, mu je, mu je ciki.
Alhaji kenan.
Eh. Dab, dab da ƙasa. Eh, ƴar ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur.
Mai gida, sai ni ko?
To, yawa, ai yau gari ba magana.
Ikon Allah.
Wallahi yau garin nan na gaya miki tun da na fita.
Ki ga sammako da na yi fa.
Na ga kayi samako sosai mai gida.
Tun da na fita yanda ka san an kewaya min jaba.
Subhanallahi.
Masu dan ba mu dan kayan da muke ɗauka mu je mu sayar mu zo mu ba su kuɗin su mu zo mu dan yi bukatun gida, to yau babu.
Subhanallahi.
Sai ki tashi idan da dan kanzo sai a dan san yanda za a yi da ni.
To bari mai gida ina zuwa, ba dai in shiga ɗakin nan. Bara in zo, ina zuwa.
To. Wannan abubuwa sun wa mutane tsamari, rayuwa ta yi wa talaka tsada. Fi sabilillahi dan garin nan gashi ya zame mana jaraba. An sayawa.
Mai gida?
Na? Ban ganki da roba ba.
Da zance a bakina mai gida.
To.
Bismillah.
A dahin ko?
Kaga. Wannan kuɗi dai. Alhaji Dauda ne izo fira gurin yan nan ibata wannan kuɗi. Yanzu ya kake gani game da kuɗin nan?
Dahin ne?
Ba na dahi ba ne, na zance ne.
Au.
Wato kana nufin har yanzu kana kan bakanka?
Ina nan.
Ikon Allah.
Wallahi ina nan.
Iye ba shakka.
Yawwa, ba ruwa na. Eh, rana amai ba ni.
Ikon Allah.
Yawwa. Yawwa. Saboda na karanta miki matsalolin bawan Allah nan. Duk inda zan miki nuna ku akan hanyar ta dace, baki fahimta ba. Da haka ba ruwa na.
Iye.
Kin ga ma fita ta. Zan je ko sa ido iya waje.
To Allah ya ba da sa'a.
Awo awo.
Hukuncin Allah kin ga bawan Allah nan. A'a muna son kuɗi. Bawan Allah ka bi dare ka bi dare.